Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da bayani akan sirrikan kankana ga jikin ɗan adam. Hausawa na yi wa kankana da kirari ko take cewa kankana uwar ruwa. Ba komai yasa ake yi wa kankana wannan kirari ba sai don masana sun ce kusan kashi 90 cikin 100 nata ruwa ne. A wannan shiri namu insha Allah muna fatan kawo muku amfanin kankana ga lafiyar ɗan adam, sannan da yin tsokaci ko tambihi akan cututtukan da take magani da kuma rigakafi. Kafin bayyana amfanin kankana gare mu, zai fi kyau mu sani idan ana son samun cikakkiyar fa'idarta, to lallai a yi amfani da wacce ta nuna sosai, don masana sun ce sinadaran nunanniyar ya fi taruwa sosai, wato ya fi taruwa sosai, musamman beta carotene da ke cunkushe a cikin jar tsokar nan wanda ke da matuƙar amfani wajen ƙara ƙarfin ido. Hakanan kamar yadda muka ce tun da farko, kashi 90 cikin 100 na kankana duk ruwa ne, don haka tana taimakawa jiki wajen samun isasshen ruwa. Kar dai mu cika ku ko kuma mu kai ku da nisa, kankana ta tara fa'idoji masu yawan gaske da suka haɗa da ƙarin kuzari ga ɗa namiji yayin jima'i, gyaran fata musamman ga mata, rigakafin cututtukan zuciya, rage hawan jini, samar da ƙarfin jiki da sauran fa'idoji. Sai dai kafin mu bayyana irin amfanin kankana ga lafiyarmu, zai yi kyau mu yi tsokaci akan lokacin da ya fi dacewa a sha ta don samun cikakken fa'idarta da kuma amfaninta, wato akwai wani lokaci na musamman da ya kamata a ce an yi amfani da ita. Ba shakka lokaci mafi dacewa na shan kankana shine da sanyin safiya kafin mutum ya ci komai. Sannan bayan shan kankanar sai a jira aƙalla tsawon mintuna 30 kafin a yi karin kumallo. Dalilin da ya sa muka ambaci haka shine musamman sun wato masana sun ce duk lokacin da mutum ya sha kankana, da zarar ya gama cin abinci ko kuma yana ƙoshe, to maimakon ta yi masa amfani za ta iya haifar masa da illa ga lafiyarsa. Don haka yana da kyau a kiyaye da lokacin shan kankana matuƙar ana da burin samar da wani magani, wato matuƙar ana da burin ta samar da wani magani ga jiki. Muna ƙara jaddada sha kafin a karya ko bayan cin abincin dare da mintuna 30 shi ma, ko dai lokacin da mutum ke jin yunwa. Bayan an sha kuma kar a bi bayanta da abinci sai bayan mintuna 30 ko ma sama da haka. To ga bayanan a taƙaice na dangane da sirrikan da muka ce kankana tana ƙunshe da su ga jikin ɗan adam. Na farko shine kankana tana gyara fatar ɗan adam. Yawan shanta kamar yadda muka ambata a sama zai gyara fata ya kuma kare ta daga matsalolin da ke illata fata, musamman zafin rana. Amfanin kankana na biyu shine ƙarfin mazakuta, ƙara danƙon aure tsakanin ma'aurata sakamakon ƙara ƙarfin mazakutan namiji da zai samu damar gamsar da iyali. Binciken zamani ya tabbatar da cewa sinadarin arginine da ke ƙunshe cikin kankana na ƙara ƙarfin maza kamar yadda magungunan ƙara ƙarfi na zamani ke yi. Amfanin kankana na uku shine rage haɗarin kamuwa da ciwon zuciya, hawan jini da ciwon daji. Amfanin kankana na huɗu, samar da isasshen barci. Amfanin kankana na biyar, samar wa ɗan adam ƙarfafa wato ƙarƙarfar garkuwar jiki. Amfanin kankana na shida, ƙara ƙarfin ƙashi da gaɓoɓi. Amfanin kankana na bakwai, ƙara wa mata ni'ima da nishaɗi yayin saduwa. Amfanin kankana na takwas, ƙara saurin warkewar ciwo yayin da ake murmurewa daga rashin lafiya. Amfanin kankana na tara shine magance kasala da gajiya. Shan kankana da safe kafin a karya na haifarwa da mutum kuzari ya fito wajen harkokinsa a wartsake, wanda hakan zai ba shi damar gudanar da harkokinsa cikin walwala da nishaɗi. To.
To, a taƙaice wannan shine ainihin alfanu ko amfani na kankana ga jikin ɗan adam. Masu sauraro, da fatan za a rinƙa gwada kamar yadda a kodayaushe a shirin muke cewa a rinƙa ƙoƙari ana gwadawa, kuma insha Allahu za a sami waraka da yardar Allah. Allah ya samu dace. Wannan shiri namu a nan za mu gimtse shi, sai kuma mun haɗu a shirinmu na gaba. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY.